Mu da muka yi karatun zaure, wajen fassara kalmomi akan sa kinaya da kunya, alkunya wajen nauyin abu, musamman in ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi Qur'ani. Yanzu wallati ahsanat farjaha yake fassara shi? Wacce ta kare gabanta. Amma Qur'ani cewa wallati ahsanat, amma a fassara me muke cewa? Wacce ta kare mutuncinta ko wacce ta kare gabanta. Ba a faɗan wancan abu. Amma an ka faɗe shi za a ce eh haka ne, amma kuma za a ce kai malamin nan yayi me? Yayi batsa. Ka gane lafazi wata ran za ka iya zuwa wani guri kai ka faɗi kalma ta zama rigima, wata ran ka je ka faɗe ta kuma ta zama abin arziki, kuma duk sako dai kuka kai, amma irin lafazin da aka yi amfani da shi. Yanzu mu a ladabi da aka koya mana a karatun zaure, idan aka ce wafatin nabi, sai mu ce annabi ya koma ga Allah. Ba ma cewa ya mutu. Ko? Lafazin da malamai suka koya mana mu dinga faɗa saboda ladabi ga annabi, sai mu ce annabi ya koma ga Allah. Amma ba za mu ce innaka mayyitun, sai mu fassara shi da ya mutu ba, sai mu ce ya koma ga Allah. Duk wannan ana son bakinka ya saba da ladabi wajen lafazi. Kuma duk wanda bai yi karatu a zaure ya koyi yaren Hausan da ake fassara Qur'ani ko hadisi da shi ba, to zaka ji yana yin kalmomi gatsa-gatsa waɗanda ko da gaskiya ne sai ya zama akwai rashin ladabi. To wannan shi ma da hukuncinsa. Ke kaga kenan abu uku ne. Na farko, inda laifi ya tabbata. Kuma ba za a kawo kowaye naka ko ɗanka ne aka ce ana tuhumarsa, ba za ka ce mai gaskiya ba ne, tun daga nan ka faɗi. Sai ka ce to a zo da shi, ya zo ya kare kansa, abin da ya faɗa ya faɗa, in ya yi daidai shi kenan. To da kaga mutane suna ta rubuce-rubuce, wasu su zagi gwamna, wasu su zagi wannan, wasu ce kaza. Ashe yanzu zaka gane ashe mutanen ma dukansu ba na Allah ba ne, domin suna ɗaukar labarin da ba su san shi ba su je su faɗa. Wani ma caye wai gwamna ne ya gayyato su. Wallahi na tabbatar muku gwamna bai san da zuwansu ba. Yanzu wannan ya zai je nemi afuwan gwamna? Ni na ba da shawara a je a gansu, kuma da baya abin da kan ido na wata kila ne aka faɗa din yadda. Amma wani mutum yana wata ƙasa ko yana wani gari yana hukunci da abin da ba a yi a gabansa ba. Ta Allah yanzu wannan shine malanta, shine wakiltar sunna, shine wakiltar addini, shine girmama addini, shine girmama malamai. Kai hukunci daga nesa, baka ji ba, baka gani ba, baka sani ba, ba a kan idan ba a gabanka aka yi ba. Wani ya ce an sa siyasa, wani ya ce a gwamnati ta ce za ta kashe. Haka rubutu iri-iri. Yanzu alhakin mutum ya zai da shi, ba kan idonsa aka yi ba. Irin waɗannan abubuwan suka ci gaba. Kun ga shi yasa muke son a zauna lafiya a garin nan. In kuka kula, wasu abubuwa suka faru kwanan nan guda uku waɗanda in suka ci gaba da faruwa nan gaba ko.